Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanku da haka, barkanku da sake kasancewa da mu a ci gaban labarinmu mai suna Dukkan Namiji na Aziza ta Hamza, tare da ni mai karanta muku Aisha HK. A jiya mun tsaya ne a inda Lubna ta dawo gida take tambayan mama cewa wane ne Hudu Kafinta. A nan muka tsaya, yanzu ko za mu ɗaura. Hudu Kafinta? Mama ta maimaita. Yes mama. Ni dai Hudu Kafinta da na sani tsohon saurayin Nafisa ne. Kin tuna wani da yake zuwa wajen Nafi take yawan zagin shi ɗin nan? Das Hudu Kafinta. Oh God. Lubna ta faɗi ta dafe goshinta. Me ya faru? Mama ta tambaya. Mama, the Hood I told you about is Hudu Kafinta. Ayya, yaron dama yana da kirki. Dole ma ya ji haushin Lubna. Dole ma ya ji haushin Lubna ta nuna irin zaginsa da Nafisa ke yi. Ba ta taɓa ganinsa ba, amma a lokacin har tausayinsa take ji. Ta sha jin Nafisa da ƙawayenta suna zagin shi. Gashi baki, gashi guntu, hancin nan kamar bututu. Ranar sai ta tambayi ma'anar bututu a wajen mama, saboda a wajen Nafi ta fara jin kalma. Mama ta ce mata bututu shine funnel. Ta rintsa ido izanta tana tuna yanda suka masa dariya wai saboda Nafi ta ce yanda yake guntu haka abinsa yake guntu. Ita bata gane zancen ba sai da Harira ta ce, Nafi aka ce ba daga haka bane fa. Sai ki ga yanda yake guntun nan, he got a big thing under his trouser. Tana shan tea a dining sai da ta kware. She can't believe 'yan mata ke disgusting zance irin wannan. Mama ce ta katse tunaninta da cewa, me ya faru ne? Ta girgiza kai ta ce, nothing. If you say so. Kwantawa ta yi akan gado tana tuna kamannin Hudu da kuma description da Nafisa ke yi mishi. He was not ugly, ta faɗi a fili. Me kika ce? Mama ta tambaya. Ba komai. Yana isa gida ɗakinsa kawai ya wuce ya kwanta, zuciyarsa na kuna. Ba abin da ya fi damunsa irin maganar Nafi na ƙarshe wai Lubuna bata da taste. Magana ce a fakaice wato dai shi mummuna ne ko? Sai ya gane dalilin ƙinsa da Nafi ta yi. A da tunaninsa saboda kuɗi ne, amma yanzu ya gane babban dalilin ba don kuɗi bane, saboda kyau ne, musamman da ya tuna kamannin Suhail da ya gani ranar da ya je gidansu Nafi na ƙarshe. Ya sani shi mutum ne da zaka gani kai da ba za ka gani kai tsaye ka kira shi da mai kyau ba, amma ƙaryan Nafi ta kira shi mummuna. Ƙaryanki Nafisa, ya faɗi yana shafa gemunsa. Bai ɓata rai na kansa ba, don haka bai lazimci a raina sa ba. Ya jima yana saƙa da warwara kafin daga bisani ya fita sallar isha. Washe gari da azumi ya tashi saboda kafarar rantsuwar da ya na ba zai sake taka ƙofar gidan su Nafi ba. Sai da zai fita Umma take tambayar sa ma'anar kumbure-kumburen da yake yi tun jiya da dare. Umma, ba komai fa, ki kwantar da hankalinki. Jiya baka ci tuwon dare ba, yau ka tashi da azumi, me hakan yake nufi? Mace ɗaya da baya iya mata musu, hakanan baya iya ɓoye mata lamuransa ita ce ummarsa. Umma, azumin kafara ne. Kafara kuma? Jiya na je gidan su Nafisa kuma na yi rantsuwa ba zan kuma zuwa ba. Lubuna a unguwarsu take? A gidansu take Umma, ‘yar uwar Nafi ce. Daga haka ya fice daga gidan baya son zancen. Text ɗin Lubuna na ban haƙuri sun kai 10 a wayarsa tun jiya ta dame shi da kira ya ki ɗauka. Shi ba wai haushin Lubuna yake ji ba, amma gaskiya ba zai iya jimran mu'amala ko kowane iri da ita ba don ganin Nafi zai dinga yi mata. Ta ce kai da Alhaji da safe ya tsaida ta. Auta, jiya Abdallah ya same ni da wani zance, duk da ma kafin nan mamanki ta riga ta min bayanin komai, ina son ki sani da Yunus da Abdallah duka ‘ya'yana ne, babu bambanci. Idan akwai wanda ya miki a cikin su, kar ki ji kunya ko ki yi tunanin kamar kin yi warayya tsakani. Idan ma ba wanda ya miki, kar ki amince da wani saboda kara, ba wanda zai miki auren dole. Ki kwantar da hankalinki, sai wanda kike so za ki aura. Ta sun koyar da kanta saboda kunyar Alhaji ta ji. Yaushe za ku fara jarrabawa? Ba tare da ta dago ba ta ce, saura sati 3. Daga nan kin gama ko? Yes, Allah ya bada sa'a, ta amsa da amin. Har ta isa school tunanin Hud ne a ranta. She really pitied him.
Gashi ya ki ɗaukan wayanta. Ba don tazza take da shi ba da ba don tazza take da shi ba ma da dole ta je gidansu da yamma, sai dai dole ta tsaya ta yi karatu har yamma. Bata bar gwada lambarsa ba, daga baya ma lambar ta daina shiga. Haka dai ta yi wurin ranar, ba jin daɗin ta take ba, karatun ma ba wani shiganta yake ba. Nafi kam tun jiya da suka haɗu da su Harira wajen biki ta beza musu abin da ta gani. Wai Lubuna da Hudu kafinta. Harira kam cewa ta yi bata ga aibin hakan ba. Zubi kuwa cewa ta yi Lubuna ta fi dacewa da Abdallah. Ajiyan ta so ta sanar da Abdallah, sai dai kuma sanda ta dawo baya gida, gashi da sassafe ya fita school. Tana jin muryan Abdallah yana yi wa kannenta faɗa kan sun ki tafiya Islamiyya da wuri, ta fito daga ɗakinsa da sauri. "Ya Abdallah, ashe kana gida, akwai wani latest fa." "Ke dai kin shiga uku da gulma, me kuma ya faru?" "Allah, wannan ba gulma bace, ina taya ka yaƙi ne fa." Wucewa ya zauna ɗaya daga cikin kujerun falon ya ce, "Ke ɗin? Ke da ke goyon bayan Hajiya? Ni ban san me soyayya ta da Lubuna ta tsare muku ba." Ta zauna kusa da shi ta ce, "Ai yaya, duk haushina da Lubuna ba zan so ta ƙare fa da Hudu kafinta ba. Ya Abdallah, jiya sai gashi na gansu tare, shine ya sauke ta. Ni duk zamanin da Hudu ya a wajena ban taɓa hawa mashin ɗinsa ba, amma wannan yarinyar marar kan sai gashi Hudu ya sauke ta jiya." "Bana son sharri Nafisa, me ya haɗin Hudu da Lubna?" "Allah ba sharri bane, ka san Lubna da kwashe-kwashe, ƙarshe irin programs nasu na kwamfuta suka haɗu, don ka san shi shi ma abin da ya karanta kenan." Ganin yanayinsa ya canja ta ce, "Yaya, ka biya ni na shawo kanta, ka san Lubna ba gidajiya ce, ba ta san bambancin kyau da mara kyau ba." Tashi ya ce, "Wannan shirme ne, din ya sauke Lubna ba yana nufin akwai abu tsakaninsu ba ne." Karfe 8 suka yi test ɗin, amma hankalinta na kan gidan su Hudu take son zuwa. Da ƙyar ta bari aka yi lectures na 10 to 12 sannan ta wuce gidan. Wanka ta yi, ta sanya gown na material ɗinkin A-shape. Bata ɗaura ɗan kwali ba, kawai ƙaramin baƙin gida ta yi rolling da shi. Ta ɗau jaka ta fito, kai tsaye keke ta tsare ta wuce gidan su Hudu. A tsakar gida ta tsaya tana sallama. Umma daga cikin ɗaki ta amsa sallaman tare da leƙowa. "A'a, Lubna ke ce? Ƙaraso mana." Lubna ta yi murmushi tare da ƙarasawa, ta ce takalminta ta shiga ɗakin. Sai da suka gaisa sannan ta tambayi su Ɗahir. Umma ta ce ba su dawo daga makaranta ba. "Umma, Hud baya nan ne?" "Yana ɗaki, bai jima da shigowa ba ma." "Umma, dan Allah ki bashi haƙuri. Ni ban san sun yi soyayya da Nafisa ba. And now she is angry. Ya ƙi and now he is angry, ya ƙi ɗau wayata." "Haka Abba yake da sa abu a ran. Ki yi haƙuri, zan masa magana." "Abba, Abba, Abba." Ta ƙara kwala masa, ta fara kwala masa kira. Kamar a mafarki ya ji muryan Umma na kiransa, ya tashi da sauri ya fito. Da shike ya cire jamfarsa, singlet ne a jikin shi, sai wandon jamfar. Ya shigo ɗakin tare da sallama. "Umma, gani." Bai ma lura da Lubuna da ke ɗakin ba. "Abba, lafiya? Tun jiya Lubuna na kiran ka, ka ki ɗaukar waya." "Lubuna again?" Ya juyo ya kalle ta yana wuki-wuki da ido. "Umma, wayata ne yake silent," ya amsa yana hararar Lubuna. Ai da ka gani da sai ka kira ta ko? Ki yi haƙuri, Umma. Lubna, zo na nuna miki wani project ɗinki. Ranta wasai ta tashi ta bi shi, ɗakinsa ya shiga, ita ma kai tsaye ta shiga. Ɗakin da ɗan girma, gashi very neat and tidy. Ta san yawancin maza da barin ɗaki a wargaje, ko saboda Abid za ta ba da shaidan wannan, amma ɗakin Hudu a kimtse yake, ga ƙamshi da ɗakin yake tamkar ɗakin mace. For God's sake, for God's sake, Lubna. Ke wace irin wawiyar yarinya ce? Abu kaɗan ki kawo ƙara ta wajen Umma? Ni sa'anki ne? Ko dan kin ga iyayena su ne weakness ɗina? Ni ba ƙaran ka na yi ba. You just what? Idan ban ɗauki wayarki ba sai me? Are you stupid ne? Kin min text ban yi reply ba. Kin kira ban ɗauka ba. Ƙwaƙwalwarki bai gaya miki ba na son magana da ke bane ba? Ko ke ma wulakancin da Nafisa ta min zaki ɗaura a kai? Eh? I'm sorry, I'm very sorry, ta faɗi tare da goge hawayen da ya zubo mata, jikinta sai rawa yake yi. Hawayen da ya gani a idanta ya sanya shi ya fasa magana. Hawayen da ya gani a idanta ya sa shi fasa magana. A hankali ya dan matsa kusa da ita ya ce, "Ki daina kuka. Zan ƙarasa miki project ɗinki. Until then, ki daina zuwa gidan nan kuma ki daina kirana. Thank you," ta faɗi a hankali wanda da ƙyar idan ya ji mai ta ce. Ta yi saurin fita daga ɗakin. Ko ta kan Umma ba ta yi ba ta fita daga gidan.
Zama ya gefen gado ya dafa kansa, kai, wannan yarinyar da matsala take. Bai jima da zama ba Umma ta yi sallama a ɗakin. "Ka kore ta ko?" "Umma, ni ban kore ta ba, tana sauri ne ta tafi." "Abba, ban san ka da ƙarya ba, kar laifin Nafi ya shafi Lubuna. Ba ɗaya suke ba, haka nan ba halin su ɗaya ba. Neman ilimi Lubuna ta zo wajen ka, kuma ni na gani ba ƙaramar daraja ka yarinyar nan take ba. Ko kaɗan ba ta da halin wulaƙanci ko girman kai. Ina ga wannan kaɗai ya isa ka daure ka mata abin da take so, ku rabu lafiya. Amma ba wai don ita ‘yar uwar Nafisa ce sai ka nemi ka musguna mata ko kuma ka ƙi mata aiki ba. Ba zan ma lamunci wannan ba." Bata saurari me zai ce ba ta fita daga ɗakin. Shi kanshi ya san laifin Nafi ne ya shafi Lubna. Ba abin da yake ƙara ɓata masa rai irin watannin da ya ɓata na zuwa wajen Nafi da zumar a hankali za ta so shi, ashe ita kallon gorilla take masa. A da ba ta yi niyan zuwa gida ba, daga gidan zuwa school za ta koma, amma saboda abin da ya faru ya sa ta tafi gida don nan ne mafi kusa. Ta ci sa'a mama ba ta gida, don haka ta kwanta a gado ta sha kukanta. She can't really explain dalilin kukanta. It is because he called her stupid, ko kuma don ya mata tsawa, but she really feel pain. Ta san bata jima da haɗuwa da Hood ba, but these few days, musamman da ta tabbatar idonta how good he is a ɓangaren computer programming, tana jin shi daban. Kaman tashi ɗaya ta elevating status nashi. She can call him her friend, even though bata san komai a kansa ba. Beside knowing he is a developer and a carpenter. Jin muryar mama tana gaisawa da su anti da Ladidi ya sa ta yi saurin shiga ban ɗaki ta wanke fuskanta kar mama ta gane ta yi kuka. Sai dai duk da ta yi hakan sai da mama ta gane. "Lubuna, lafiya?" Mama ta tambaya. Mama ta tambaye ta na aji tana ajiye jakanta. "Kawai na tuno da su Daddy ne da Mommy." "A koyaushe Lubuna, na gaya miki addu'a zaki ci gaba da yi musu ba kuka ba. Kukan nan damuwa zai sa miki." "I'm sorry, mama. Bakin ce sai weekend zaki zo ba? Na fasa ne," ta amsa mata. Bai yi tunanin Umma za ta ɗau zafi a abin da ya faru ba. Sai ga shi da baba ya dawo ta gaya masa, shi kuma ya kira shi ya masa nasiha. Bai yi mamakin yadda iyayen nashi suka ɗau Lubuna ba, duba da yadda suke mutunta mutane masu son kyautata wa jama'a ne ko da yaushe, musamman Umma da take jin tausayin Lubuna saboda iyayenta duk sun rasu. Sai da ya sallan isha sannan ya fito ɗakin Umma ya shiga, ya samu tana jan carbi kan sallaya. "Umma, zan wuce gidan nasu. Ka gaishe min da ita sosai, ka ce mata ina ganin idanta a weekend, tun da ɗazu ta tafi babu sallama." Yayi murmushi. Ta kalli Ɗahir da ke assignment ta ce, "Ɗahiru na, miƙo min ledar kusa da ƙafarka." "Umma, Lubuna fa cewa ta yi Ɗahir ba Ɗahiru ba." "To, Ɗahir." Hud ya yi murmushi musamman da ya tuna yadda take kiran nashi sunan Hud. Umma ta karɓa ledar ta miƙa masa, "Gashi ka bata." "Kai Umma, sai kin yi wani hidima kuma? Aikenka na yi, ba na son surutu." Ya amsa yana duba turaren wuta ne a ciki da kuma dambun nama na wata ƙaramar roba. "Umma sarkin kyauta, to an gode, barin je." Yana tuƙi amma zuciyarsa na tuna masa abubuwa da dama. Tun da ya rabu da Nafi bai sake zuwa wajen wata mace ba. Ya san haƙuri zai je ba wa Lubna, amma yana jin wani nishaɗi a ran shi na daban. Tana yau mama aiki a laptop ɗinta aka kira wayanta. Mama da ke kusa da wayan ta ɗauka ta miƙa mata tana faɗin, da alamar magana ta za ta tabbata. Ta karɓi wayan ta ga sunan Hud, ta yi tsaki a ranta don ta san mama ta hana tsaki, ta ajiye wayan gefe. "Lubna, ki ɗauka mana. Zan kira shi idan na gama miki aikin." "Kamar wanda aikin zai gudu, ɗauki wayarki." Ba ta son nuna mama wani abu, kawai ta ɗau wayan, sai dai kafin ta amsa call ɗin wayar ta katse. Ko saƙon 2 ba a yi ba ya sake kira, ta ɗauka tare da sallama. "Luluwa, ya kike? Ki ɗan fito ƙofar gida ko Umma ta aiko ni da saƙo." "I'm busy," ta faɗi a taƙaice. "Haba Lulun, Ummar ki ce fa." Ganin yadda mama ta zuba mata ido yasa ta ce, "I'm coming." Ta kalli Umma ta ce, "Mama, barin karɓo saƙo." "Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi, Lubuna." Bata gane mai addu'ar mama ke nufi ba, amma ta ce amin. Hijab kawai ta sa ta fito, tana buɗe ƙaramar ƙofar da ke jikin gate ɗin ta hango shi can gefe yana zaune kan mashin. Da yake hasken fitilun da ke jikin fence ɗin gidan sun haskaka shi yasa ta gane shi sosai. Kamar kowane lokaci da take ganin shi, jamfa ya saka kalar ash, hular ma haka. Ta ƙarasa wajen shi ta tsaya ba tare da ta ce komai ba. "Lulu, ba sallama?"
Ai na maka a waya, ta amsa tana avoiding idonsa. Ɗazu da rana na miki tsawa, I'm sorry for that. Umma ta ce ki zo a weekend, kin ga sai mu ci gaba da aikin project ɗinki. Ba ta yi magana ba sai ma ƙasa da take kallo. Lulu, Lulu, ya sake kira. I'm stupid. So ba zan ƙara zuwa gidanku ba. Ka ba Umma haƙuri. Ni ma irin yadda kike min zan miki. Yanzu haka kasuwa zan je na samu Alhaji na ce masa na baki haƙuri kin ki haƙura. Ni baka bani haƙuri ba, ta faɗi da sakalci. Sorry Lulu, ya faɗi yana murmushi. Suna tsaye Abdallah ya zo ya shige gidan bayan ya gama yi wa Hud kallon banza. Lubna ta gani, amma da yake Hud ya bashi baya bai gani ba. Ya miƙa mata ledar da Umma ta bashi ya ce, "Gashi in ji Umma." Ta karɓa tare da cewa, "Ka gaida Umma da Baba." Su kaɗai? Da Ɗahir, Amina, Husna da Bahij. Waye kuma Bahij? Ta yi murmushi, ta yi dariya ta ce, "Mai kama da Umma mana." Oh, Bahijja, a gaishe ki Lulu. Hope we are even now. Yes, ta faɗi tana murmushi. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai a shiri na gaba in Allah ya kai mu. Mun gode. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.